Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da tashar mu mai albarka, tashar mu mai farin jini, Wisal Hausa TV. A cikin wannan shiri namu na kai tsaye wanda yake zuwa muku a duk inda kuke a faɗin duniya, mai taken Jagoran Mahajjata. A yau muna tare da ɗan uwa Malam Abdulrahman Sani Yakubu a gabar da muke tattaunawa da shi akan kwanaki 10 farko na Zulhijja. Malam ya yi abin da ya kamata ya yi game da abin da ya shafi waɗannan kwanaki, ya jawo mana ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga kuma wato maganganun salaf magabata. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da su a cikin alkhairinsa kuma ya haɗa mu da su a cikin jannatun na'im. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, malam ya ambata mana ibadu waɗanda suka keɓanci waɗannan kwanaki 10 masu albarka. Ya ambaci karatun Alkur'ani da zikiri da makamantansu. To idan na dawo gurin bakon shirin namu, akar makalla, a lokacin da kake ta waɗannan bayanai na ibadun da suka keɓanta da waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, ka ambaci abubuwa masu alkhairi irin azumi, irin sallar dare da makamantansu.
Na'am.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Me ya faru?
Ka san malamai sun yawa yau a duniya, musamman a social media.
Malamai kuma?
Eh, kwarin gaske, ko kuma masu da'awar malinta a Facebook, WhatsApp, Twitter da makamantansu.
Ko masu to yawa aha.
A cikin waɗannan 'yan kwanaki akwai wasu hadisai da ake ta tallansu waɗanda suke tattaunawa su ma akan waɗannan kwanaki da muka tattauna a kai.
To.
Alal misali, akwai wani hadisi da ake ta ambatan shi, ana ta tura shi a group group mabambanta, falalar kwanaki 10 Zulhijja, cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wato ranar farko na daren, wato ranar yinin farko na Zulhijja, 1 ga wata, ranar ne Allah ta'ala ya gafarta ma Annabi Adam alaihi salatu wa atammu taslim. Duk wanda ya azumci wannan yini, Allah ta'ala zai gafarta mishi zunuban shi gaba ɗaya.
To.
A rana na biyu na Zulhijja, ranar ne Allah ta'ala ya anshi addu'ar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim. Duk wanda ya azumci wannan rana, shi kuma Allah ta'ala zai ainihin biya mashi bukatun shi gaba ɗaya.
To.
Rana na uku, Annabi Zakariya ai ya roki Allah ko rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina.
Wa anta khairul warithina. Eh.
To duk wanda ya azumci rana na uku na watan Zulhijja, to Allah zai amsa mishi addu'arsa. Idan bai haihuwa, Allah zai ba shi haihuwa.
To.
Wai a rana ta huɗu, ranar ne Allah ta'ala ya a ranar ne aka haifi Annabi Isa.
To.
To fa duk wanda ya azumci rana huɗu, to fa Allah zai raba shi da kwagi.
Eh. Me zagi?
Talauci mana.
Na'am.
Wa Allah zai raba shi da talauci.
Eh.
A rana na biyar,
Eh, malam ka bar ranakun na kan To.
a bari ka in tsaya a na biyar. Wa ku a rana na biyar, duk wanda ya azumci rana na biyar, to domin a ranar ne aka haifi Annabi Musa, Allah ta'ala zai raba shi da ainihin munafinci da kuma azabar kabari. Haka ne suka jero waɗannan kwanaki har guda 10. To tambayar da nake a nan malam, menene gaskiyan ingancin wannan hadisi a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato watsa waɗannan maganganu da ake?
Na'am.
Idan ya tabbata fa biha wa nima, idan kuma bai tabbata ba, wani tsokaci za ka yi game da hatsari game da yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ƙarya? Amma dai fara da ingancin wannan maganar.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Na'am.
A gaskiya wannan hadisi kai daga jin shi, inda ka rayu da ko kana cikin masu rayuwa da maganganu irin wa'inda suka fito daga hasken annabta, maganganu irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai daga ji ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan magana ba.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Bai faɗi wannan magana ba, kuma wannan hadisi hadisi ne na ƙarya.
Na'am.
Hadisi ne na ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba.
Na'am.
Malamai sun yi fatwa akan wannan hadisi.
Na'am.
Daga ciki akwai Allajinatu Da'ima lil Ifta na ƙasar Saudiya, sun ce wannan hadisi ne maudu'i, hadisi ne ƙirƙirarren hadisi wanda aka ƙirƙira aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba.
Na'am.
Sa'an nan kuma malamai suna ba mu labari ko suna ba mu alamomin hadisi na ƙarya.
Na'am. Na'am.
Al-Imam Suyuti a cikin alfiyan shi ta hadisi yana kawo siffofi ko misalai na hadisan ƙarya, cewa ma bihi wa'dun Azimun nawa'id ala haqirin wa saghiratin shadid.
Na'am. Na'am.
Duk wani hadisi da zaka ji akwai wani alkawari ko wani jan kunne, alkawari wato na aljanna da wa'insu falaloli masu girma akan wani ɗan aiki ɗan ƙanƙani,
Na'am. Na'am. Alama ce wannan hadisin.
to daga ji kai ka san ƙarya aka yi ma Annabi sallama, wani ɗan aiki ɗan gangani a ce in ka yi shi za ka samu falalan wato annabi 10 ko ulul azmi kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji an faɗi falala. Kaza. Gaskiya ne.
Kai daga ji kai ka sani.
Gaskiya ne.
Ko kuma wani zunubi da bai taka karya karya ba, bai kai ya kawo ba, ka je an gingimo wa'insu azabu da wani boni da wane ne da wane ne. Malamai suka ce kana jin irin wa'innan hadisan to ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe su ba.
Na'am.
Wannan hadisin da suke kawo yana da irin wannan sifan aiki da ba na ce azumi, ban ce bai taka karya karya ba, saboda azumi babban ibada ce da Allah yake so, kuma ya tabbata a cikin hadisi duk wanda ya azumin kwana ɗaya domin Allah, Allah zai nesanta fuskan shi daga wuta shekara 70.
Gaskiya ne. Gaskiya. Na'am. Allah zai. Gaskiya ne ƙwarai.
Amma wai ta yane ne wai aka jero wannan kwanakin, ya aka yi aka san ranar da aka halicci Annabi Adamu, ranar da aka Annabi Yusuf, Annabi Zakariya, wane ne wane ne wane ne, kuma wai rana kaza to in kai za a yi maka kaza.
Annabi Yusuf aka sha.
Kai an rattabo shi daga ji ka san wani ne kawai ya zauna ya kwanta kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya.
Gaskiya ne.
Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi ita ƙarya gare ni ta sha bamban da ƙarya ga wani.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk wanda ya ƙiri ƙarya jingina mun, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya nemi mazaunin shi a wuta.
Allah ka tsare mu.
Sa'an nan kuma sifa ce ta munafiki ya da irin wa'innan abubuwan.
Gaskiya ne.
Farko dai Annabi sallallahu ya ce kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami.
Na'am. Subhanallah.
Mutum ya kai matuƙa wurin ƙarya, duk abin da ya ji ya ba da labari.
Ya ba da labarin shi. Da haka ashe abin da mutane suke da kaga wani abu a group ka ɗauko ka watsa wani group.
To kai ma cikakken maƙaryaci ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ka tsare.
Kuma sifa ce ta munafikai.
Gaskiya ne.
Me yasa? Annabi Allah tabaraka ta'ala cikin suratul Nisa ya ce wa idza ja'ahum amrun, yana faɗin sifan munafikai, fa idza wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Na'am. Adhabu. Allahu illa billah. Allah ka tsare mu.
Wani abu na ban tsoro ko wani abu na kwanciyar hankali ya zo musu, kafin su bincika su ji gaskiyan abin sun watsa, sun watsa, sun watsa.
Sun watsa.
Daga gani a group zai copy kawai, paste can can can, ko karanta bai ba.
Wani ma ko karanta bai ba. Gaskiya ne.
To in zagin Allah ne fa
Subhanallah. Allah ka tsare mu.
ka tura a wani group kai ma, kaga duk lokacin da ka tura irin wannan abubuwan, wannan zunubin kai ma ka yi musharaka, ka yi tarayya cikin wanda ya fara kirkira wannan ƙaryan.
Allah ka tsare mu. To Allah ka tsare mu.
Amin ya rabbal alamin.
To Allah gafarta malam, waɗannan darussa da ake na tabbatar da mutane suna nan suna bibiyan mu, kuma za mu ba su dama yanzu haka za su iya kiran mu a ainihin lambobinmu da suke bayyana akan akwatin talabijin.
Na'am.
Da haka daga yanzu kai tsaye za mu fara ɗaukan waya a kasance da waɗannan lambobi namu waɗanda suke bayyana akan akwatin talabijin. To Allah gafarta malam, ka a takaicin takaitawa amsan tambaya ta shine wannan dai hadisi bai inganta ba.
Na'am. Hadisi ne, hadisi na ƙarya.
Da haka bai kamata a ci gaba da watsa shi a group group ba da kuma gurare waɗanda hanyoyin sadarwa kamar Facebook da sauransu kenan.
Gaskiya ne malam, bai dace ba kuma haramun ne.
To Allah ka tsare mu. To malam, bari mu ba da dama mu ɗauki waya, na ga ana kiran waya.
Amin ya rabbal alamin. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Shaibu.
Muna lafiya.
Lafiya lau, mai nasara daga Jega.
Alhaji mai nasarar ɗan kabu kabu, muna lafiya.
Lafiya lau wallah, ya ƙoƙari.
Da fatan kana bin mu a wannan shiri namu na jagoran mahajjata.
Ina nan ina kallon ku wallahi, ina zaune.
To menene gudunmawarka a wannan shiri namu a yau?
Malam, yana yi muku fatan alheri.
To ma muna maka fata alkhairi Alhaji mai nasara.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
To mun gode Alhaji mai nasara.
Allah ya tabbatar da alheri.
To Alhaji mai nasara, zaka zo aikin hajji bana koko dai bana kana na Najeriya iyakanka da hajji sai dai kalle mu a TV?
Malam, ba zan samu zuwa ba.
To Allah ya sa rashin zuwan kai zama alkhairi gare ka da al'ummarka, da fatan wannan kuɗin da ka saba kashewa wajen zuwa aikin haji bana za ka raba shi ga talakawa, musamman halin da ake ciki na kakanikayi.
To amin amin mallam. Allah ya saka da alheri.
To mun gode Alhaji Mai Nasara, Allah ya saka da alkhairi, a gaida mutanen Jega. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Muhammadu Sani ne daga Neja, Najeriya, Minna.
Malam Muhammadu Sani daga Neja.
Neja.
Menene gudunmawarka a wannan shiri namu na jagoran mahajjata kwanaki 10 farko na Zulhijja?
Ina malam fatan alkhairi.
Na'am.
Da yake ina shiga ne na gana program ɗin, amma ba kan wannan Hajj program nake son yin tambaya ba malam.
Na'am. Na'am. To kan me?
Ni ina da tambaya, sannan kuma matana ma tana tambaya da ku.
To kai da ka fara, menene tambayar ka? Idan dama ta ba mu za mu amsa maka insha Allah.
Ya malam, tambaya na shine a gurin nan.
Na'am.
Kuna zaman lafiya kai da matanka.
To.
Tana yawan binciken wayanka.
Na'am.
Sannan inda ka nuna mata cewa ka je ko ka dawo ko ga inda za ka je, ba lallai ba ne ta yadda, kullum ba ta so ta fahimce ka.
Na'am. Na'am.
Ina neman muna dai tare dai da ita.
To Malam Muhammadu Sani daga Neja, insha Allah za mu jiyo mu wannan tambayar taka mai muhimmanci akan abin da ya shafi zamantakewa aure.
Fahimta ne akan wannan. Na'am. Na'am.
Muhimmancin shi yana da kyau, amma dai yanzu muna tattaunawa ne akan falalar kwanaki 10 na Zulhijja.
Na'am.
Idan dama ya ba mu insha Allah za mu jiyo.
Na'am, ita ma. To ga ta ita ma tana da buƙatar, tana da magana da kai.
To Allah ya sa magana nata yana da alaka da abin da muke tattaunawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce tare da mu?
Ga ta nan za.
To na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Ne maganar ki? Allah ya sa ya alaka da abin da muke tattaunawa akai.
A to gaskiya ba a kan abin da ake tattaunawa ba ne.
To ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, insha Allah akwai shirye-shirye da muke gabatarwa, amma dai ban tare numfashinki ba. Zan baki shawara a nemi malamai, musamman 'yan uwa da suke Neja da malaman da suke kusa da ku, domin matsala ce wadda ta shafi cikin gida, sai za su warware muku in Allah yadda. Da fatan kuma za a yi haƙuri kuma a gafarce mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum warahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Alhaji Kyari ne daga Maiduguri.
Alhaji Sufiyanu daga Maiduguri.
Alhaji Kyari.
Alhaji Kyari.
Eh.
Na'am, menene gudunmawarka a wannan shiri namu na jagoran matata?
Eh, wato tambaya ne zan yi yanzu. Kwanaki 10 nan yin azumi harami kenan za mu bari kenan?
Maimaita tambaya Alhaji Kyari.
Eh.
Da fatan ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu daga waya.
Eh,
Ka rage sautin talabijin ka saurare mu daga waya.
na ce ba.
Na'am.
Yanzu a cikin kwanaki 10 nan shi kenan kara ya azumi? Ko?
To na'am, na'am, na'am.
Eh, na ce a cikin
Na'am, na fahimci tambayar.
10 nan yanzu.
Na'am. Na fahimci tambayar ka. Na'am. Wato Malam Muhammad Alhaji Kyari daga Maiduguri yana tambaya ne akan mun kawo hadisin da ake cewa wanda ya azumi ranar kaza za a bashi lada kaza, wanda ya azumi ranar kaza. To sai yake cewa shin shikenan yanzu kar a yi azumi a waɗannan kwanaki 10 farkon Zulhijja ko a yi? To insha Allahu Malam ya ji wannan tambaya taka kuma za mu dawo akan ta, za mu baka amsa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Malam Shaibu, barka da yamma, an wani lafiya.
Muna lafiya. Wane ne tare da mu?
Alhamdulillah, suna na Alhaji Awwal mai kifi Gashuwa, Yobe State.
Alhaji Awwali mai kifi Gashuwa. Malam Alhaji mai kifi, ya kamata ka ware ma Wisal wani kaso na kifi domin kana tarayya da mu a cikin duk shirye-shiryenmu.
Yobe State, ina fata kuma wani lafiya. To ba za mu dake ta malam.
To ya yi kyau, da fatan za ka ɗan rage a sautin talabijin ɗinka ka saurare mu a waya. Menene gudun boka Alhaji Awali mai kifi daga Gashuwa?
Ina gaisuwa mai yawa da malam, Allah ya kara mana lafiya.
Amin.
Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana.
Amin Malam Alhaji Awalu mai kifi.
Kuma abubuwan da ake faɗa Allah ya amfana da mu, Allah ya sami albarka ne a gare mu baki ɗaya.
Amin Alhaji Awalu, muna godiya sosai.
Kuma gaskiya na ji bayani akan malam akan goman ƙarshen nan, gaskiya ni ma hadisi nan na daɗe ina jin sa, amma sai zuwa malam ya wayar min da kai dan jin abin da yake faruwa.
Na'am.
Cewar an haifi annabi kaza a rana kaza, an yi kaza a wata kaza. Ni kana abin yadda yana dole mun kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ai Alhaji Awalu, ba ka taɓa samun matsala ba tunda kana bibiyar tashar Wisal.
Allah ya kara mana.
To kullum duk abin da ya shige maka duhun Allah yadda tashar Wisal za ta haskaka maka.
Allah ya saka da alkhairi. A huta lafiya.
Muna godiya akan wato kasancewa ka tare da mu diman da'ima.
A huta lafiya.
To mun gode Alhaji Awali mai kifi daga Gashuwa. To akarmakallahu, ya kamata mu dan dawo ga tambayoyi, musamman tambayar Alhaji Kyari daga Maiduguri.
Na'am. Na'am.
Ka yi kutubol ta bakin yara da wancan hadisi da yake cewa ranar farko an haifi Annabi Adam, rana ta biyu an haifi Annabi Yusuf, kaza kaza sauransu, kace bai inganta ba. To sai mala yake tambaya Alhaji Kyari daga Maiduguri yake cewa to wannan yana cewa ba za a yi azumi ba kenan a kwanakin 10 Zulhijja, ko ya al'amarin yake?
Wannan baya nuna cewa ba za a yi azumi a kwanakin 10 farko na Zulhijja ba.
Na'am. Na'am.
Magana a ce wanda ya azumin kwana rana kaza yana da lada iri kaza ko kuma Allah zai bashi kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan hadisin wai rana kaza rana aka haifi annabi wane, Allah zai raba mutum da talauci idan ya azumi rana kaza.
Ka san mutane da an ji an ce za a raba ka talauci, to mutane suna buƙatar musamman har da ake ciki a yau.
Hadisin ne hadisin ƙarya.
Na'am. Na'am.
Amma azumin ya zo ta hanyoyi da dama daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ana azumtan daga ranar farko na Dhulhijja har zuwa 9 ana azumtan wa'annan kwanakin, musamman ranar Arfa kuma mun faɗi azumin wato falalan wannan ranar musamman.
Na'am. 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 Na'am.
Amma shi wancan hadisin ne hadisin ƙarya, bai kamata mu rinka waiga wa zuwa gare shi ko mu rinka yaɗa shi ba.
Na'am.
Yaɗa shi ma haramun ne kuma zunubi ne.
To Allah ya saka da khairi.
Amin.
Muna nan tare da ɗan uwa Sheikh Abdulrahman Sani Yakubu da muke tattaunawa da shi akan kwanaki 10 farko na Zulhijja. Za mu ci gaba da ɗaukan ainihin wayoyinku don mu ji naku gudunmuwar a cikin wannan shiri namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu a wannan shiri namu? To da alama wannan kiran ya yanki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Baban Zizi ne daga Najeriya.
Baban wane?
Baban Zizi daga Kaduna, Najeriya.
Baban Titi daga Kaduna.
Baban Zizi.
Baban Tiji. Na menene gudun moka wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
Baban Zizi, Baban Zainab, Baban Zizi.
To Baban Zizi, Baban Zainab kenan.
Na'am.
To ɗan rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu a waya.
Na'am, na rage.
Yawwa, menene gudunmuwanka Baban Zizi ko kuma in ce Baban Zainab?
Na'am, ina son yau malam tambaya ne.
To bismillah.
Na'am, a cikin ayyukan nan da na kwanaki 10 Zulhajji.
Na'am.
Malam, wani ayyuka ne suka fi muhimmanci mutum ya yi su?
Na'am, a cikin ayyukan da aka ambata kenan.
Na'am.
To insha Allahu malam ya ji, kuma Allah ya da malam zai baka amsan wannan tambaya insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kiran Zainab da Zainab madadin Zizi ɗin nan, baban Zainab.
Ina saka muku da alheri.
Muna kishin wannan suna na gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am, Allah saka mana. Na'am.
Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To algafata mala, idan muka dawo tambayar baban Zainab Da yake tambayar cewa ayyukan alkhairi da kai ta faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani aiki na alkhairi, Annabi ya kira su da amalun salih. To shine so a gaya mai wani aiki ne mafi alkhairi wanda ya kamata ya mai da hankali a kansu a waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja.
To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mala amma ba'd.
Na'am.
Ka san ayyukan alkhairi sun kasu kashi biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai muta'addin, akwai kuma kasir.
Na'am. Na'am.
Shi alkasir wanda zai wato tsayu a karan kanka kawai.
Na'am, aikin alkhairin kenan.
Aikin alkhairi wanda zai wato tsaya kan kai kawai, zai takaitu a kanka kawai.
Na'am.
Wayannan misali kama da ga azumi, tunda yana da falala sosai, kama daga salloli da kuma ambaton Allah daga tun Qur'ani, ya kamata mutum ya mai da hankalin shi zuwa ga wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma aiki muta'addin wanda shi kuma yana tsallakawa zuwa ga wani ya ci moriyansa.
Na'am. Wani ya ci moriya. Na'am.
Wannan babu aikin da zan buga misali da shi a cikin wannan ayyuka da muka ambato irin wato taimakon marasu shi, taimakon talakawa, ciyar da su abinci, tufatar da su abin wato tufafi, Da yayi musu baƙin cikin rayuwa.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya yi musu baƙin ciki dai. Gaskiya ne.
Babu wani aiki mai mahimmancin wannan cikin abubuwa ko kuma ayyuka na alkhairi almuta'addi wanda yake wato nasu zuwa ga wani.
Gaskiya wannan amsa ta yi kyau malam.
Na'am.
Musamman mawadatanmu, kaga shi yasa na kira ga Alhaji Mai Nasara wanda shi ya fara kiran mu. Mutum ne wanda ya saba zuwa aikin hajji da umara duk shekara, ya ce bana ba zai zo ba. To kaga ciyar da miskinai da ba su abinci na da matuƙar muhimmanci.
Sai ya kaddara wannan kuɗin da yake kashewa tun daga fitan shi har zuwa daga gida har zuwa dawon shi, ya raba ma waɗanda ba su da shi.
Zuwa dawa da ya raba mu. Ka san
Idan ya yaye ma ko ya kwaranye ma wani baƙin cikin rayuwa, Allah zai kwaranye mishi baƙin cikin duniya da lahira gaba ɗaya.
Na'am. Malam, kana da labarin akwai mutanen da sun shekara 50 a duniya ba su taɓa yin layya ba?
Subhanallah.
Ni na taɓa haɗuwa da wanda shekarar shi kai ta kai 70, dattijo ne tukub. Muna tattaunawa akan rayuwa, sai aka kawo maganar layya, sai ce bai taɓa yin layya ba.
Subhanallah.
Bai da hali, bai ba ma ya cikin bajet ɗin shi. To me tsammanin kar da a ce yau ga wani ga ya yi masa.
To kar ya damu. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya yi layya, ya yi layya ne da raguna biyu.
Na'am. Allahu akbar.
Na farko ce, ya Allah, wannan na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalinsa.
Na'am. Allahu akbar.
Ɗayan kuma da yanka ya ce na al'umma ta, duk wanda bai samu daman yi ba, Allah gashi nan na yi mishi.
Allah.
Amma bai kamata ko bai dace mutum ya ce ya wadatu da wannan ba, wanda bai da shi dai bai sa, amma dai ya kamata a ce mutane musamman masu shi su ji tsoron Allah, su taimaka masa ko su taimaka ma irinsu domin su yi musu.
Na'am. Shi nake magana su kwaɗe. Gaskiya ne, su mashi. Gaskiya. Na'am.
Waddallu alal khairi ka fa'ilihi.
Kafa'ili.
Lokacin da ka yi sababin faruwan wani alkhairi, za a rubuta maka ladan wanda ya wannan aikin alkhairin.
To
Lokacin da ka yi layya, au kai sababin wani ya layya, shi a rubuta mishi ladan layya, kai ma a rubuta maka ladan kai layya ba tare da shi kuma an tauye mishi wani abu nashi ba. Na'am.
Allah ya saka alkhairi.
Na'am, amin.
Bari mu yi amshi wata tambaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Sani ne da Huntuwa.
Malam Sani daga Huntuwa, jihar Katsina. Mene gudun moka wannan shiri namu na jagoran mahajjata kwanaki 10 farko na Zulhijja?
Yawa. Yawa, abin da nake magana a kai shine.
Na'am.
Alo?
Na'am, muna jin ka Malam Muhammad Sani.
Shine nake. Yawa, shine nake magana cewa kwana 10 nan ya halatta mutum ya azumce su gaba ɗaya, ko ku kwanan ranar 9 ga wata ne kamata mutum ya halicci azumin?
Ya ranan na'am. To insha Allah malam ya ji tambayar ka, kuma insha Allah za mu jiyo gare ta, za a baka amsa.
Na'am.
Muna godiya Malam Muhammad Sani daga Huntuwa, jihar Katsina.
Amma mun ba da amsa wannan tambaya ai.
Eh, lalle cewa gaskiya ne, ka san Najeriya mai yiwuwa babu wuta ko kuma yanzu ya dawo daga masallaci ko wani makamancin haka.
Ya laƙila ko ba shi a wurin. Subhanallah. Subhanallah. Eh to zai iya yin tun daga farko har zuwa taran gaba ɗaya kamar yadda muka ambata tun a farko.
Na'am. In ba zai iya ba kuma sai
In ba zai iya bai takaidu da na ranar Arafa, ranar 9 ga wata.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wace ce tare da mu?
Na'am, wace ce tare da mu? To da alama wannan kiran yayi gaddama. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu a wannan shiri namu?
Shu'aibu Abdulrazak ne.
Shu'aibu Abdulrazak, takwarana kenan. Menene gudun muka a wannan shiri namu na jagorar masu ta?
Daga Kamba.
Daga Kamba.
Eh.
Jihar Kebbi kenan?
Eh, jihar Kebbi.
Menene gudun muka a shirin namu?
Gudunmuwa ta shine wannan shirin ya kamata a ci gaba. Eh.
Na'am.
Wannan shiri ya dace saboda muhimmancinsa a ci gaba da maimaita shi.
Na'am. Lokaci bayan lokaci kenan?
Eh, a ci gaba da maimaita shi saboda muhimmancin shi don mutane su fahimce shi.
To mun gode Malam Shu'aibu Abdulrazak daga Kamba ta jihar Kebbi, kuma insha Allahu jagororin talabijin din za su ji kuma za su yi abin da ya dace. Muna godiya Malam Shu'aibu Abdulrazak daga Kamba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne tare da mu a wannan shiri namu?
Sunana Murtala Aliyu daga Kaduna, Malam Shayi.
Malam Murtala Aliyu, kamar na san wannan sunan.
Insha Allah za ka san shi, Malam.
To Malam Murtala, kamar mun taɓa yin aikin haji da kai.
Insha Allah mun yi aikin haji 2012.
Gaskiya ne. To Malam Murtala, me ne gudun moka wannan shiri namu na jagoran mahajjata?
Gudunmuwa ta ga jagoran ma'aikata, ina maku addu'a Allah ya yi taimako, ya yi jagoranci da dukkan irin ayyukan da kuke yi.
Amin.
A duk lokacin da, especially kai malam, a duk lokacin da na kalle ka nakan ji farin ciki saboda na san irin taimakon da kuke yi, irin taimakon da kuke badawa, gudunmuwa ta ƙarfinku.
Amin. Na'am.
Na san yadda muka tafi Arfa, muka bar Mina, muka dawo.
Na'am.
Duk irin ayyukan da kuke yi, malam, Allah zai saka muku da alkhairi.
To, amin.
Allah ya ba ku lafiya, ya sa albarka cikin rayuwar mu gaba ɗaya.
Amin. Amin. Amin Malam Murtala, muna godiya.
Na gode ƙwarai, ina kuma yi wa malam gaisuwa ta alkhairi.
To malam ya ji ka kuma shi ma yana jinjina. Muna godiya Malam Murtala Aliyu, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya samu dace.
Amin da wannan.
Malam.
To mun gode Malam Murtala Aliyu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu a wannan shiri namu?
Alai Shaibu Ahmad da Gombe.
A'a, yau fa masu sunan nawa sun bayyana da yawa. Alhaji Shu'aibu Ahmad daga Gombe, mene gudunmawarka?
Gudunmawa ta wannan shiri. Wa alaikum salam.
Na'am. Muna jin ka Alhaji Shu'aibu Ahmad.
Yawa, ina farin ciki da wannan shirin da kuke yi.
Na'am. Muna godiya Alhaji Shu'aibu.
Gudunmawa ta.
Da fatan ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya kai tsaye.
Ok, na rage.
Yawwa, to ka saurare mu ta waya.
To shi kenan.
Na'am.
Ina jin daɗin wannan shirin da ake saboda ko da yaushe ina bibiyan wannan shirin kuma ban taɓa kama ku ba sai yau.
Masha Allah, alhamdulillah, mun gode Alhaji Shu'aibu. Kana da wata tambaya ko wata gudunmuwa da kake so ka bayar a wannan shiri namu?
Eh, gudunmawa ta da wannan shiri na so ne tambaya ne guda ɗaya.
Na'am.
Tambaya na shine akwai azumin da ake na ranar Arfa
Na'am.
da falalansa.
Na'am.
Shine ke so malam ya mana ƙarin bayani a kansa.
To insha Allah malam ya ji, duk da dai ya ba da amsan wannan tambayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumin ranar Arfa za a kankare mai zunubin shekara 2, kuma malam ya tsawaita bayani mai yiwa lokacin da malam ya yi bayanin baka kusa. Muna godiya Alhaji Shu'aibu Ahmad daga Gombe, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, Allah saka malam Shu'aibu.
To mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Hauwa Hamza sunana daga Kaduna.
Malama Hauwa Hamza daga Kaduna, menene gudunmawarki a wannan shiri namu?
Wallahi malam, ina son ku saboda Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
To Allah ya soki kamar yadda kika so mu saboda Allah. Muna godiya Malama Hauwa Hamza, Allah ya saka da alkhairi. Kina da wani gudunmawa bayan wannan?
Wa ku ci gaba da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
To mun gode Malama Hauwa Hamza, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Muktar Idris daga N'Djamena, Chad.
Malam Muktar Idris daga ƙasar Chadi.
N'Djamena.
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 Na'am, menene gudunmawarka a wannan shiri namu?
Assalamu warahmatullah.
Da fatan Malam Idris za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu daga waya kai tsaye. Menene gudunmawarka a shirin namu na yau, jagoran mahajjata? To da alama wayar Malam Muktar Idris daga N'Djamena na ƙasar Chadi ta yanke. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
An wani lafiya gajiya.
Muna lafiya alhamdulillah. Wane ne tare da mu?
Yawa, Sama'ila ne daga Kaduna. Gidan rediyon abin nan ne Hausa.
Eh, Wisal Hausa TV, gidan talabijin na Wisal Hausa TV ne Malam Ismail.
Ok, shirin da ake yanzu an tashi kenan.
Shi muke yi kai tsaye, kana hiyar kana tattaunawa ne da mu ne kai tsaye, ba mu tashi ba. Mene gudunmawarka a shirin?
Ok.
Na'am.
Eh, gaskiya ne, ga ma yanzu ina jin ka, ina kallon ka.
To da fatan ka rage sautin talabijin ɗinka sai ka saurare mu a waya.
Ok, ɗan rage.
Na'am. Menene gudunmawarka Malam Ismail?
Na'am, gudunmuwa na shine ina muku addu'a Allah ya sa da aka fara taron lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin. Malam Ismail, ka taɓa yin aikin hajji?
Na yi last year.
Masha Allah, to Allah ya maimaita maka da waɗanda duk ba su yi ba.
Amin, amin.
To mun gode.
Su kuma wanda suka je, Allah ka ba su sa'a, ka ba su ikon yi lafiya.
Amin Malam Ismaila, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A huta lafiya. Yanzu ne ina kallon TV na ga malamin, na ce to bari in kira in yi na gaisuwa.
To mun gode Malam Ismaila daga Kaduna, Allah ya saka da alkhairi.
To.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wane ne tare da mu?
Sunana Muhammad Tasiu Yunusa Yabanya daga Abuja, Najeriya.
Malam Muhammadu Tasi'u Yunusa Yabanya daga Abuja, wannan suna naka yana da tsawo. Na'am.
To ya ba yi akramakallahu.
To muna godiya Malam Muhammadu Tasi'u Yunusa Yabanya daga Abuja. Mene gudunmawarka?
Masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna jin daɗin wannan shirin naku ƙwarai.
To muna godiya Malam Muhammad Tasi'u Yunus.
Masha Allah. So da Allah ina nan dai kan bakana a taya mu da addu'a, ba ni da abin da na sa gaba illa na ga Allah ya taimake ni na yi aikin maka.
Allah ya kaddara maka, duk da kuma kana birnin tarayya ta Abuja, can inda matattarar abin yake.
A to matattara abin yalla bai ai ko Abuja ba.
Suna ta tara ko?
Yawwa, to amma dai alhamdulillah, gaskiya magana alhamdulillah, sai dai mu ce Allah ne bai kawo lokaci.
To alhamdulillah, ai wannan kalma taka ta biya mu ta cewa alhamdulillah da kake ta maimaitawa. Muna godiya Malam Muhammad Tasiu Yunusa, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wace ce tare da mu?
Khadija mijin yau daga Gombe.
Da fata zaki dan ƙara ɗaga murya ki kaɗan. Khadija wace?
Okay. Mijin yau daga Gombe.
Khadija mijin yawa daga Gombe. Mene gudun moki a wannan shiri namu?
Eh, Taya mu alhazai murna kuma Allah kai su lafiya da su lafiya.
Amin Malama Khadija. Kin taɓa yin aikin hajji?
Zuwa ba mu wallahi ban taɓa yi ba.
Baki taɓa yi ba, to muna roƙon Allah ya kawo ki.
Amin amin.
To mun gode Malama Khadija mijin yawa da Amin Malama Khadija.
Allah da ku lafiya. Kuma na yi ma 'yan uwanmu marasa lafiya da iyayenmu da babanmu kuma da ya riga mu gidan gaisuwa shi ma a mishi addu'a.
To muna roƙon Allah ya haɗa mu da shi a cikin jannatun na'im fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir.
Allah da ku lafiya.
Amin Malama Khadija mijin yawa daga Gombe.
Na gode.
To mu ma mun gode.
Allah ya taimaka.
Na'am. To a algafata malam, idan muka dawo akan shirin namu.
Na'am.
Ka karanto mana ayoyi da hadisai da abubuwa da yawa.
Na'am.
Idan muka dunkule darasin na yau, shin akwai wasu darussa na tarbiyya wanda za mu koye su daga makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama game da abin da ya shafi waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja?
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Na'am.
A na farko,
Na'am.
abubuwan da ya kamata mu kwaikwaya daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga karatunmu na yau gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Abu na farko shine ya kamata mutum ya kasance ya rinka faɗakar da 'yan uwan shi daga ayyukan alkhairi, wa'inda ayyukan alkhairi za su taimake su ƙwarai da gaske. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da al'umma, ya gaya musu falalan wa'innan kwanaki 10, kuma ya shiryar da su zuwa su ringa aikata ayyuka nagari a cikin wa'innan kwanakin.
Na'am.
Akwai abu na biyu, shine ya kamata ko ya wajaba musulmi ya kasance ko da yaushe a cikin da'a ga Allah tabaraka ta'ala yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
Rayuwar shi da al'amuran shi na yau da kullum gaba ɗaya ya mai da ita domin Allah tabaraka ta'ala, kuma ya mai da wa'annan abubuwan gaba ɗaya su zama biyayya ne ga Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda na faɗi, lokacin da zai ci abinci nawa.
To malam, ina ganin ga wata waya, bari mu karɓa ta. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wane tare da mu?
Akramakallah, barka ku da yini.
Muna lafiya.
Nura Sa'adu Jibiya Abu Sumayya daga Katsina, Najeriya.
Wane?
Nura Sa'adu Jibiya Abu Sumayya.
Nura Sa'adu, Nura Sa'adu
Jibiya.
Jibiya daga Katsina kenan. Mene gudunmawarka?
To, ni gudunmuwa ta ina ma alhazai fata alkhairi. Akramakallah, ina ta mahulki ina zuwa Saudiya kuma ban taɓa zuwa ba.
Allah ya cika maka wannan mafarkin.
Allah sa na da Allah kaddara in zo.
To Allah ya cika maka wannan mafarkin, Malam Nura Sa'ad.
Sauran gaba ɗaya.
To muna
Sannan akramakallah, Allah ina
To wayar Malam Nura Sa'adu daga Jibiya ta yanke. To algatu malam, a gurguje ka fara bayani akan darussa da za mu koya a wannan darasi.
Daga ciki kamar yadda na ce, ya kamata ko ya wajaba mutum ya kasance ya dimantu a cikin al'amuran shi ne da kullum cikin da'a ga Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bacci zai yi, ya yi domin Allah.
Na'am.
Tashi ya yi, ya tashi domin Allah, kuma ya nemi ladan Allah.
Na'am.
Abinci wannan zai ci, ya ci abinci saboda Allah, kuma ya nemi ladan Allah da sauran rayukan, wato rayuwar shi gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Rayuwar shi gaba. Na'am.
Sa'an nan kuma a cikin karatun da za mu, wato abin da za mu ɗiba ko za mu fahimta a karatun yau, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana aikin alkhairi
Na'am. Na'am.
bai keɓance ba, yawa bai keɓance wani aiki na musamman ba.
Bai keɓance wani na musamman. Na'am.
Kenan ya nuna duk wani aikin alkhairi da ka san sunan shi alkhairi ne, ka yi ƙoƙari ka yi shi a wa'innan kwanakin.
Na'am.
Za ka iya ce mun to ni ban da shi,
Yawwa, ka gaskiya kila ce ai sai mawadaci.
sai mawadaci, an faɗi abubuwa, an ƙila ma ba shi da lafiya.
Gaskiya ne, mara lafiya.
Annabi sallallahu alaihi ya ce ka yi ƙwadugo, ka amfani kanka, ka yi sadaka da wani abu daga cikin abin da ka samu, shi ma aikin alkhairi ne.
Na'am. Na'am.
Kai in ma baka da yadda za ka yi, ka yi ma mutane fatan alkhairi,
Allahu akbar. Allahu akbar.
ka raba su daga sharrinka, shi kanshi ma aiki ne na gari.
To mala, Allah ya saka da alkhairi. To bari mu ƙara an san wata waya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Allah ya gawata.
Muna lafiya, wa ke magana?
Ajiyan Jega.
Alhaji Kabiru Labbo ajiyan Jega, da fatan kana bin shirin namu, mene gudunmuwanka?
Allah shiga mana, muna neman addu'a.
To Allah ya taimaki ajiyan Jega. Za ka zo aikin haji bana ko ba za ka zo ba?
Malam, insha Allah ba zan zo ba, ka san wannan aikin da aka ɗaura mini, sai dai ina neman addu'a.
To da fatan yadda aka ɗaura maka amanar dukiyar mutanen Kebbi, zaka Allah, muna roƙon Allah ya baka ikon kiyaye ta, da kuma fatan bana da ba za ka zo ba, to dukiyar nan da ka saba kashewa zuwa aikin hajji za a raba ma talakawa kamar yadda ka saba da watan azumi da sauran lokuta, a ci gaba da taimaka ma ainihin mabukata.
Kamar yadda maka bayani. To Allah shi kawo mana, muna da neman addu'a kamar yadda ga yau muna da neman addu'a.
To Allah ya mana jagoranci a jiyan Jega, Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya sa aikin nan lafiya, ƙarin lafiya, kuma gudunmuwar ki ba Allah ya saka muku da alheri, Allah ya zama su ne tsira gare ku.
Amin. Alhaji Kabiru Labbo a jiyan Jega, muna godiya.
Ina godiya kware malam, ina godiya kware.
To mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya jagoranci.
To mun gode a jiyan Jega.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Muhammad Ibrahim ne daga Zaria, Kaduna State.
Malam Muhammadu Ibrahim daga Zaria.
Na'am.
Mene gudunmawarka?
Gudunmawa na ni shine dama fatan alkhairi ne.
Na'am.
Wani ta gwadawa da ban same ku ba ne, insha Allah shine sai yanzu.
To alhamdulillah, Malam Muhammadu Ibrahim Zaria, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na'am. To, kamar tambayar da nake so mu malam.
Gabanin kai tambayar, da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Na'am, Malam Muhammad Ibrahim.
To, kana jira ko?
Eh, ina jin ka, bayan ka rage sautin talabijin ɗinka.
Na'am. Eh, na rufe yayi.
Na'am, ina jin ka.
Na'am. Dama tambayar da nake so mu malam shine kamar misali sai azumin nan da ake na Arfa.
Na'am. Na'am.
Sai ya kama ko ranar Juma'a ne ko Asabar ne.
Na'am.
To yaya al'amarin zai kasance? Akwai hasken da zai ɗan mana da wa'in suna nuna cewar kamar wanda Allah ya nuna cewar ba a azumtar ranar Juma'a kadai.
Na'am. Na'am.
Haka nan kuma ba a azumtar ranar sati kadai. To misali in wurin wannan ne ya jiro, to ya za a yi?
Gaskiya ne.
Na'am.
To muna godiya.
Wannan shi ne da fatan kuma Allah ya sa alhazai su wanda Allah madaukakin sarki zai karɓa.
To amin. Malam Muhammad Ibrahim daga Zaria, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kawo da lafiya.
To mun gode Malam Ibrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To akramakallahu, idan muka jiyo wajen tambayar da Malam Muhammad Ibrahim ya yi daga birnin Zazzau cewa azumin ranar Arfa, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana keɓanta ranar Juma'a da yin azumi ko kuma yin azumi ranar Asabar. To sai yake cewa to idan azumin nan ya fada ranar Juma'a ba ne ko Asabar, to yaya mutum zai yi? Shin zai azumtan ne ko zai bashi?
Aka farko, idan maganan keɓance ranar Juma'a ko Asabar da azumi ne, wannan rana ce ta musamman wanda Annabi sallama ya ayyana ta, kuma bai ce mana idan ta faɗo Juma'a ko Asabar kada ku yi ba.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai nasiha, kuma ya isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne.
Da ba a yi sai ya ce ku yi azumin ranar Arafa, amma in ya faɗo ranar Juma'a ko Asabar kada ku yi.
Na'am. Kar ku yi. Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
Abu na biyu, mafita da malamai suke bayarwa, wanda ba ma zai iya jerawa ba, wanda ba zai azumin na ranar kawai kacukan ba, zai iya jerawa.
Na'am. Na'am.
Tun da dama jerawa aka hana. Juma'a sai Alhamis da Juma'a, shikenan kaga ranar Alhamis yawwa, to sai ya jero ko ya kwana biyu ko uku ya azumi.
Gaskiya ne. Keɓancewan ne aka hana.
In kuma tun a farkon wata ya fara, kamar yadda muka ambata tun a farko, shi ma ya zo a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama azimtan kwanaki taran farko na Dhulhijja.
Ya fara da farko. Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
To muna godiya malam. To masu kiran wayoyi suna da yawa, Kuma gashi ana nuna mana lokacin da aka tandan ma shirin ya kawo jiki. Muna roƙon 'yan uwa za a yi haƙuri a gafarce mu waɗanda ba mu ɗauki wayoyinsu ba. Wannan ya faru ne saboda ƙarancin lokaci da muke fama da shi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya a cikin falalar shi da ikon shi da iyawarsa ya yassare mana wannan lokaci da wannan dama muka gabatar da wannan shiri. Kamar yadda muke godiya da jinjinawa ta musamman ga bakon shirin namu a Sheikh Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, Allah ya saka mishi da alkhairi. A madadin ni kaina da kuma waɗanda suka haɗa da ku daga ɗakinmu na control, Malam Rafi Al-Ansari da Malam Abubakar Ra'is da Malam Hamza Aliyu Assakawi da Malam Dauda Hamza, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗa mu cikin alkhairi. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shirinmu na gaba za mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya, ko kuma mu zo muku da wani sabon shiri tal a cikin wannan shiri na mai taken Jagoran Mahajjata. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai kuma a shiri na gaba. Kai kuma akarmakallahu Malam Abdulrahman Sani Yakubu, muna ƙara godiya akan amsa gayyatar mu da kai, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan idan muka ƙara aika goron gayyata za a amsa mana. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.